Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na uku, wanda ni Shireh Usman na rubuta ko nake karanto maku a nan tashar Vikira TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya. Za mu tashi da ganin muka tsaya a shirin da ya gabata. Jama'a, a yi mana haƙuri kasantuwar cewa mun ɗau lokaci ba mu kawo wannan shiri ba. Hakan ya faru ne sakamakon wasu aiko da muka samu bisa shirye-shiryenmu. In Allah yadda, yanzu za mu dinga kawo muku wannan shiri akai-akai. Cikin ƙanƙanin lokaci jarumi Mahaisin da rundunar Sarki Ubayyu suka yi nasarar ƙarar da gaba ɗayan dabbobin nan. Sannan Sarki Ubayyu ya fara dube-dube yana neman Boka Abu Zulmu. Shi ma Mahaisin ya duba wurin da ya bar Gimbiya Zahara a zaune, ya ga wayan babu ita. Sarki Ubayyu ya same shi ya ce, "Ina kuma takadarin bokan nan ya tafi?" Mahaisin ya ce, "Guduwa ya yi, kuma ma yana tare da Gimbiya Zahara. Duk yadda aka yi ma duk yadda aka yi na nan a tsakankanin nan, don haka mu karkasu mu zagaye gidan nan tasa, ko Allah zai sa mu gan shi." Sarki Ubayyu ya aminta da shawarar Mahaisin, ya sanar da dakarunsa da su rabu kaso 10 su zazzagaye gidan. Duk kasan da suka yi nasarar haɗuwa da Boka Abu Zulmu, su fan masa da yaƙi, su kashe shi, kuma su ɗauko Gimbiya Zahara su dawo da ita. Sarki Ubayyu ko da sarkin yaƙinsa Ammaru da jarumi Mahaisin suka nufi gabashin gidan. Duk tarakar da suka yi arba da ita sai sun buɗe da sun dudduba lungu da saƙonta sannan suke fitowa. Haka dai suka ƙariki dube-dubensu, amma babu ɗayansu da ya nasarar ganin Boka Abu Zulmu. Suka haƙura suka dawo wurin da suka fafata yaƙi da dabbobin nan. Su ma dakarun nan da suka karkasu suka yi ta bincike har suka gaji ba su ga Boka Abu Zulmu ba, suka dawo suka sanar da Sarki Ubayyu. Sarki Ubayyu ya yi kukan kura cikin baƙin cikin rashin 'yarsa, sannan ya ba da umarnin da a koma birnin Nurul Islam. Har sun kintsa suna shirin tafiya, sai kwatsam suka ga sama ta yi baƙi ƙirin, haɗari ya gangamo, aka da kwantsa matsawa. Bayan kimanin daƙiƙu 60 sai hadarin nan ya yaye. A nan ne fa rundunar Sarki Ubayyu suka yi dole da tarin rundunar baƙaƙen aljannu marasa adadi, jinsi jinsi, cikin shigar yaƙi, ɗauke da muggan makamai. Rundunar na ƙarasowa gaban Sarki Ubayyu, sai gani suka yi wata karagar lu'ulu'u ta yi fitar ɓutu daga cikin ƙasa ta nufi rundunar aljannun nan. Karagar na isa ta yi wa kanta matsuguni a saman iska. A sannan ne fa aljannu suka ruga suka riga ratsewa suna buɗe hanya. Duk iya hangen mai hange ba za a ga ƙarshen rundunar ba. Bayan aljannun sun gama buɗe hanya, sai gani aka yi Sarki Humaiz cikin gagarumar shigar yaƙi ya gaɗo cikin aljannun nan a sama, yana tafiya a kan iska tamkar shaiɗani. Yana ƙarasowa gaban karagar nan ya ɓace, ya bayyana a zaune a kan karagar cikin izza, ya ɗora ƙafa guda a kan guda. Kallo guda Sarki Ubai ya yi masa ya shaida shi, kuma bai yi mamakin ganin sa tarin aljannun nan ba, tunda dama can ya san shi matsafi ne mai bautar wuta. Sarki Humaiz ya bushe dariya mai kama saukar aradu wata haddasa ƙaramar girgizar ƙasa, sai da ya mai isarsa, sannan ya yi shiru ya dubi Sarki Ubai ya ce, "Ya ku taron maƙiyana, Sarki Ubai ya jarumi Mahaisin, ku sani kun aikata babban kuskure a rayuwarku. Kuskuren ku ko ba komai ba ne face na zama maƙiyana da kuka yi. A yanzu na wuce tunaninku, don ni ke mulkar gaba ɗayan baƙaƙen aljanun da ke doron duniyan nan. Zan ba ku zaɓi biyu, ciki ku zaɓi ɗaya. Ko cikin sauƙi ku miƙo kawunan ku gare ni ne muku sassauƙar kisa, ko kuma ku tare ni da yaƙi na gana muku azaba, sannan na kashe ku kisa ta wulaƙanci." Sarki Humaid na zuwa nan a zancensa, Sarki Ubai ya daka tsawa ya ce, "Kai la'ananne, tambaɗaɗɗe ko mushriki, ka bar ganin ka tara runduna mai yawa kai tunanin za ka tsorata mu. Kai sani yawan rundunanka ko ƙarfin tsafinka ba zai sa mu ji ko da ɗar a zuciyarmu ba, kasantuwar mu mazajen gaske ne da kuma riƙo da addininmu da muka yi." Sarki Ubai na rufe baki, ƙanƙanin ƙura ta tashi, ƙuran na lafawa, Boka Abu Zulmu ya bayyana kai tsaye ya nufi Sarki Humaid yana zuwa gabansa, ya durƙusa bisa gwiwowinsa ya ce, "Gaisuwa a gare ka ya shugabana, namijin mazaje, gwarzon gwaraza, haƙiƙa na ji daɗin ƙarasowarka wannan wuri domin ka nuna wa wa'yancan sakarkarun ƙarfin mulkinka da izzar aran bautarmu." Sarki Humaid ya ce, "Ya Boka Abu Zulmu, kai ne ka fara wannan yaƙi, ni kuma zan ƙarasa shi, domin daga kan Sarki Ubayyu zuwa Mahaisin dukkansu abokan gabana ne, kuma ba sa da wani buri ɗaya da ya wuce na ganin bayana, don haka yanzu zan sauka ƙasa mai ta ƙare." Yana gama faɗin haka ya dubi ƙasa.
Karagar mulkin nan tasa da yake kai, ai sai ta yi ƙasa cikin masifaffen gudu mai kama da walƙiya. Yana isa ƙasa ya miƙe da kan karagar tasa, yana tashi karagar ta ɓace. Ganin haka yasa Sarki Ubayyu da jarumi Mahaisin da hafarsa cikin masifaffen gudu, yayin da rage bai fi saura taƙi ƙalilan ba tsakaninsu. Sai Sarki Ubayyu ya daka tsalle sama ya kai wa Sarki Humaid mummunan sara da nufin ya cizge masa kai. Shi ko jarumi Mahaisin tsugunnawa ya yi cikin salon jarumta ya kai wa Humaid mummunan duka da al'amudinsa a ciki. Babu abin da ya baiwa kowa mamaki face ganin duk wannan hari da aka kai wa Sarki Humaid, amma ko niyyar kare kansa bai ba. Mamakin mutane ma bai ƙaru ba sai lokacin da takobin Sarki Ubayyu da al'amudin Mahaisin suka sauka a jikin Sarki Humais sannan ya ƙaru, don kuwa maimakon makaman su illata Sarki Humais sai suka narke tamkar ruwa suka zube a ƙasa ta shanye su. Wannan al'amari ya yi matuƙar baiwa Sarki Ubayyu da Mahaisin mamaki. Shi ko Sarki Umais sai ya bushe dariya ce, "Ni ne fa sarkin duniya mai mulkan mutane da aljannu. Shin a haka ne kuke tunanin ƙananan makamanku za su illata ni? A yanzu kan duk duniya babu wani makamin da zai tasiri a jikina." Sarki Ubayyu ya harzuƙa ya ce, "Ai in ka iya roto baka iya taɓo ba, za mu ga idan jikin naka zai iya jure ƙarfin naushinmu." Yana gama faɗin hakan ya dunƙule hannunsa, shi ma Mahaisin ya dunƙule hannu, suka sake afka ma Sarki Humaid da masifaffen artabu, suka wanzu suna gabza mai naushi da bugu haɗi da tokari. A nan fa jama'ar rundunar Sarki Ubayyu suka sake ɗinkewa da al'amarin Sarki Humaid, domin kuwa tsayuwa ya saki jiki. Sarki Ubayyu da Mahaisin suka yi ta saukan masa da ruwan naushi a jiki, amma ko san suna yi. Sai ga suka ɗauki kimanin sa'a guda suna naushi da bugun Sarki Humaid, amma ko san suna yi, sai ma babbaka dariya da yake. Haka suka yi ta dukansa har sai gaji suka tsaya dan kansu. Sannan Sarki Humaid ya ce, "Shin yanzu kun gane bambancin da ku? Ina ƙarfin ubangijin naku da kuke ikirari da shi? Ina mulkin tasa? Yanzu a take a nan in na so zan iya kashe ku, amma ba muradi na ba kenan. So nake na kai ku har birni na, sannan na tara taron jama'a na, na kashe ku a gaban idanunsu." Ran Mahaisin ya yi matuƙar ɓaci da jin kalaman Sarki Humais, dan ya yunƙura ya miƙe iya ƙarfinsa ya gabza ma Humais naushi a ƙoto. Duk da Sarki Humais bai ji zafin naushin ba, amma ransa ya yi matuƙar ɓaci. Mahaisin ya sake kawo masa naushi a karo na biyu, ya ɓace ɓat daga inda yake tsaye ya bayyana a bayan Mahaisin. Kafin Mahaisin ya wani yunƙuri, tuni har ya gabza mai naushi a ciki. Mahaisin ya sama sannan ya baya ya faɗi can da nisa kimanin tafiyar taku 1000. Kafin Mahaisin ya taɓa ƙasa, tuni har Sarki Humaid ya bayyana a gabansa, ya ta ƙarƙare ya gabza masa naushi a fuska, wanda saboda ƙarfin naushin sai da Mahaisin ya lume lub a cikin ƙasa. Sarki Humaid ya nuno shi da hannu, ƙasa ta matse shi sannan ta watso shi waje. A wannan lokaci Mahaisin ya jima da suma, don tun naushin farko Sarki Humaid ya masa ya sume. Sarki Humaid ya dubi Sarki Ubayy ya ce, "Har yanzu ina kan buƙata, shi yasa ba zan kashe ku yanzu ba." Yana gama faɗin hakan ya tafa hannayensa, ai sai sarƙar tsafi ta fita butu da ƙasa ta ɗaure Sarki Ubayy da ilahirin jama'arsa. Sannan ne boka Abu Zulum ya gabato da Gimbiya Zahra ga Sarki Humais. Sarki Humais ya bushe dariya ya ce, "Ya kai boka Abu Zulmu, wannan kyakkyawar budurwa ita ce za ta zamto sarauniya ta, in haka ya saurayi ka isar da ita birni na, ina nan tafi." Boka Abu Zulmu ya ce, "An gama ya shiga bana mai duniya." Yana gama faɗin hakan ya ɓace tare da Gimbiya Zahara. Hakan ya yi matuƙar bakanta ran Sarki Ubayyu, inda hawayen baƙin ciki suka zubo masa. Sarki Humai ya ci gaba da ƙyaƙyace dariyar keta kafin ya tafa hannayensa yana mai ambatan wasu sababbin kalaman tsafi. Fara ambatan kalaman ke da wuya sai guguwa mai ƙarfi ta bayyana. Guguwar nan ta fara girma tana mamaye ilahirin filin cikin ƙanƙanin lokaci. Guguwar ta cike filin yadda ba a ganin komai face guguwar nan. Bayan daƙiƙu 60 guguwar ta ɓace ɓat, a kuma nemi Sarki Humais da dakarunsa, kuma Sarki Ubayy dakarunsa aka rasa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na uku, wanda ne Shehu Usman na rubuta kun ke karanta muku a nan tashar Vikira TV. Kana manta ima subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin alkasnar da ku a duk lokacin da ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba ku lafiya.